Mutum ya bibiyi aibin wani wai don ya mai nasiha. Idan aibinsa bai bayyana gare ka ba, to bai halasta kai ta bibiyar sirrin shi ba don ka gano aibin shi, wai da nihin kai mai wa'azi. A'a, ba inda aka ce haka. Duk wanda ya bibiyi aibin wani, sai Allah ya bibiyi aibinsa ya fallasa shi. Shi yasa ko ga zargi a ce ku yi ma junanku zargi mai kyau. Kar kai ma ɗan uwanka zargi mara kyau, kar kai mashi zargi, kar kai masa zato mara kyau. Inna ba'da zanni ismun. Ashe ba duk zargi ba ne ke laifi, sashi ne daga ciki. Lalle sashin zato, zargi, ismun, ashe ba kowane sashi ba ne. Can Annabi ya ce zannu bil mu'minina khairan. Ɗan uwanka musulmi mumini kai masa zato na alkhairi. Amma idan ga wani aibi ya bayyana gare ka nashi, ya bayyana ƙarara, to kai tsakanin kai da shi, ba kuma wannan aibin ba cewa aka ka je ka gaya ma wani shi ba. Kar kai wannan. Kai tsakanin kai da shi, kai kaga aibin nashi, kai kaga laifin shi, kai ka aikin sa mummuna. To me ya kamata kai? Ka suturta shi kuma kai mashi nasiha. Wala tajassasu, kar ku yi tajassus. Akwai inda ake tajassus, ana kiran shi irin bincike a unguwa ne ake tunanin akwai miyagu, barayi, 'yan ta'adda da kinginsu, so za a yi bincike don a gano a magance wannan matsalar. Amma abin da ya shahi alaƙar ɗan adam da Ubangiji, alaƙar ɗan adam da Ubangiji, to kar ku yi wannan bincike. Wani ko ɗan giya ne, giya yake sha. Kai ta bi, kai ta bi, sai ka gano yana shan giyar. Bai halasta ba wannan. Wane ko ina tsammani mazinaci ne, zina yake, zina yake. Kai ta bi, kai ta bi, sai ka gano. Wane ina zaton caca yake. Kai ta bi, kai ta bi, sai ka gano. Bai halasta ba wannan. Amma idan ɓarayi ne a unguwa, ana tsammanin akwai wasu ɓarayi a cikin unguwa, akwai wasu maɓarnata a cikin unguwa wadda suke barazana ne ga al'umma. To wannan ana iya bincike don a gane, a dakatar da matsalar. A dakatar da matsalar. Hakanan baya halasta ga musulmi ya je ya aikata saɓon Ubangiji, saɓon Allah, babu wanda ya ga yayi, amma ya hito yana faɗa. Wannan shine mafi muni daga ma laifin da ya muni. Yawwa, kar ka zamanto ka yi saɓon Allah, babu wanda ya san ka yi, kuma ka fito kana faɗa. Haramun ne ƙwarai da gaske game da irin waɗannan. Mun gane, baya halasta wannan. In ka yi laifi tsakaninka da Ubangiji, shi kenan ka bar shi haka. Ka gaggauta tuba, kar ka koma aikata wannan laifi ɗin. Jinkirta tubar wannan laifin ma bai halasta ba. Haramun ne mutum ya jinkirta tuba. Tuba daidai gautsar da yake jin daɗin laifin kuma yake cuɗanya da laifin. Kamar yadda fuqaha'u sun kawo sharuɗa guda, guda, guda uku. Allah ya sa mu dace. Na'am.